أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم يا مسلمين. Da fatan mun yi sallah lafiya, da fatan mun yi azumi karɓaɓɓe, da fatan Allah ya karɓi sallolinmu da azuminmu da tsayuwan darenmu da addu'o'inmu, ya rahamshe mu, ya samu cikin yantattun bayi wanda yantar daga shiga wuta. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna wa dukkan jama'a musulmi a faɗin duniya barka da sallah da kuma fatan alkhairi. Yau Laraba, 6 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan March, miladiya 2026. Mun dawo karatunmu da muka saba, wanda muka ajiye muka tafi hutu tun kafin azumi. Yau insha Allah mun dawo kenan, kuma da muka zo dawowa muka dawo a daidai. Mun dawo akan darasi na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda a cikin littafin nan mai suna wato kitabul Tarikul Ahwal, Tarikul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hassani Al-Makki rahimahullahu ta'ala. Muna ƙarshen shekara ta 8, farkon za mu shiga shekara ta 9, wacce ita ce amul wufud, cikin hawadis muhimmai da suka faru a rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam. A ƙarshen shekara ta 8, kamar yadda muka ce a nan muka tsaya, a shekarar da shi Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma ya zo ya musulunta. Malamin na cewa fi hadhihi sana ja'a Ka'ab ibn Zuhair بعد الفتح مسلما تائبا إلى المدينة مستشفعا بقصيدته المعروفة بانت سعاد فقلبي اليوم مبتول متيم إثرها لم يفد مقبول. Yace a wannan shekara ta 8 ne babban mawaƙi sahabin nan Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma, wanda shi tsakaninsa da waƙa gado ne, babansa yana cikin mashahir na mawaƙan jahiliya, wato waɗanda suka shahara ashabul mu'allaqat. Shi ma yana da mu'allaka ɗinsa. Ma'anar mu'allaka, waƙa rantsatsiya wacce ta zama gagara badau wajen fasaha da hikima da balaga, ta zama rantsatsiya babu kamar ta, to sai a ji a rataye ta a jikin Ka'aba a matsayin ta zama mu'allaka. To shi nasa yana cikin wannan mu'allaka ɗin. Babansa shi Zuhair ibn Abi Salma. To shi ma Ka'abun, wato cinikin baban na waƙa, wannan cinikin shi ma ya iya. Ba shi kaɗai ne mawaƙi ba, akwai ɗan uwansa Bujair ibn Zuhair. Shi Bujair ɗin shi ya riga musulunta. Da ya musulunta ya zo Madina, sai Ka'abu ya yi marwaƙa yana zarginsa don me ya musulunta. A waƙar sai ya zama ya faɗi magana da ta shafi janabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma hurumi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko Allah bai ba wa annabi dama ya yafe ba. So hurumi ne na Allah, Allah ya ce bai yafe ba sai an hukunta mutum. Da haka sai ya zama hukunci ya kansa, aka ce jininsa ya zama hadar, wato duk wanda ya gan shi ya kashe shi. To shi kuma ɗan uwan nasa saboda tausayi na yin wantaka, tun da lokacin bai musulunta ba shi Ka'ab din.
Sai ya rubuta masa ya ce, kai ƙoƙari ka zo ka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka musulunta Allah zai yafi duka kurakuranka, kuma annabi ma zai yafi ma. To sai ya shiga ya ɓadda kama, ya zo Madina yadda ba gane shi ba, har ya zo ya ja raƙuminsa ya tsaya a ƙofar masallaci, ya shigo cikin masallaci inda annabi yake sallallahu alaihi wasallam, ya karanta wannan waƙarsa, wato lamiyarsa wacce take sananniya: bana su'adun faqalbil yawma mabtulun mutayyamun isruha lam yufda maqbulu. Har ya kai inda yake cewa: nubbi'tu anna Rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu. An ban labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wa'idi a kaina, ma'ana an yanke mun uquba, hukunci na jan kunne na ga abin da aka hukunta a kaina, na wanda duk ya gani ya zarta mun da hukunci. Amma ba inda ake samun afuwa kamar wurin manzon Allah, ba inda ake sa rai da afuwa kamar wurin manzon Allah. Sai yake cewa: innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai haske ne wanda ake haskaka duniya, kowa ya dona ya samu haske, kuma takobi ne rantsatse ɗan Indiya, min suyufillahi maslulu, wanda Allah ya zare kakkare. Alaihi salatu ya gyara wasu shi: la taqul min suyufil hindi bal qul min suyufillah. Ba takubban Indiya zaka ce ba, takobin Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ya cire mayafinsa alaihi salatu wassalam mai albarka mai daraja, aka faɗa sai ya jefa masa, ya karɓa yana murna. Shine ake ce masa Burda ɗin nan. To wannan ya sa shi ma Imam Busiri daga baya zo ya nasa Alburda, Burdatul Madihi, da ƙaunan irin wancan, saboda alfalu da wancan mayafi mai albarka na shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Dama ya ce yana son aminci ne, ba aminci kamar ka ji mayafin annabi an jefa maka wannan, ko a lahira insha Allah ka aminta matukan ka mutu da imani. To wannan shi wani yana cewa to Ibnu Ubay ibn Salul an rufe shi da riga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi bai mutu da imani ba. Allah ya ba da shaida bai mutu da imani ba. Lokacin da annabi ya mar sallah alaihi salatu wassalam, har Umaru na ƙoƙarin hanawa, abin da Alkur'ani ya ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Kar ka ƙara sallah akan wani ɗaya a cikin su, kar ka tsaya kan kabarinsa kamar addu'a. Kama an tambaya: limaza ya rab? Shi Allah yakan ba da amsa don ba wanda ya sai kalubalance shi ce me ina na dalili. To sai ya faɗi dalilin dan ya san ya fi ƙarfin kalubalanta, dan ya hutar da ku tunda ba ku isa ku tambaye shi ba. La yusalu amma yaf'al, shi sai ya faɗi dalili. Allah, dan me za ci annabi kare wa mutum sallah? Mun ko muna sallah da mutumin nan mun gan shi a masallaci, kuma kare tsakan kabarin sa ya mar addu'a, sai ke.
Ya ce masa mutanen Makka da ka gansu, mutanen Makka su ne ahalin Allah, su ne keɓantattun Allah. In Allah na da iyalai a bayan ƙasa, to mutanen Makka ne, don ga su ga ɗakin shi. Mutanen da Allah ya zaɓa musu makotaka da ɗakin Allah, ai kaga ko ya nuna matsayinsu a wurinsa subhanahu wata'ala, wato cewa matsayinsu a wurin Allah ya kai Allah zaɓe su a matsayin makota. To don haka ma ke ce masa ya kula da haƙƙin 'yan Makka. Shi wannan gwamna, to a shekaran dai shi ya amirul hajji, shi ne gwamna kuma shi ne amirul hajji. Wa fi hazihi sana, a wannan shekarar ne har yanzu, ma'ana shekara ta nawa? Shekara ta A shekarar ne, afwan, mun samu ɗan technical matsala ne na sauti. A shekarar ne, shekara ta 8 har yanzu. Wa fi hadhihi sana wulida Ibrahim ibn Rasulillah, aka haifi Sayyidina Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 8 ta hijira. Wa fi hadhihi sana, wanda sai da Mariyatu Qibtiya ta haifa, Mariyatu bintu Shamuna, wacce take da aka wanda sarkin Misra ya turo masa ita, alayhi salatu wassalam, cikin kyaututtukan da ya bashi, kuma da su zama kuyan gama Allah sallallahu alaihi ta haifa masa ɗa Sayyidina Ibrahim. Da gari ya waye da safe lokacin da aka haife shi da asuba, an yi sallah asuba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wulida liyal laila waladun wa sammaituhu bi ismi abi Ibrahim aw kama qala imma zamana ko wule dare ko albariha, yace an haifa mun ɗa jiya da daddare, na sa masa sunan babana Annabi Ibrahim ala nabina Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai ne wanda ba sai da Khadijatu bintu Khuwailid ta haifa ba cikin ‘'ya'yan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa fi hadhihi sana, wannan shekara ta 8 ne, aslama al-Abbas ibn Abdul Muttalib wa Abu Sufyan ibn al-Haris wa Abdullah ibn Abi Umayyah al-Makhzumi wa aslama Abu Quhafata walidul Siddiq al-Akbar radiyallahu anhu wa arda. A wannan shekara mai albarka, shekara ta 8, duk shekarun rayuwa Annabi masu albarka ne sallallahu alaihi wasallama. A wannan shekara ne wato Sayyidina Abbas baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta,
A musuluncinsa na zahiri, duk da an ce kana mu'minan yaktumu imanahu, shi ma ya zama kamar mu'minin ali fir'auna ne a garin Makka, yana na musulmi amma yana ɓoye imaninsa. To amma dai inda magana shahararriya na musuluntansa, to shine wannan shekara ta 8, wanda shine mahaifin Abdullahi dan Abbas. Wa Abu Sufyan ibn al-Harith, da Abu Sufyan ibn al-Harith shi ma shekarar ya musulunci. Shi kuma Abu Sufyan al-Harith ɗin nan wato babban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine babban ɗan Abdul Muttalib, wansu Abbas ɗin, wansu Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai ɗansa Abu Sufyan, shekarun aihuwansa daidai da shekarun ma'aiki, aihuwan ma'aiki alaihi salatu wasallam. Ba a cewa wani sa'an manzon Allah, sai da ya ce a shekarar aihuwarsa daidai ke da shekaran aihuwan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da sa'a a daraja da martaba. To ko da a shekarun ne sai a riƙa kiyaye lafazi wajen magana kan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi wannan Abu Sufyan nan sun ma yi tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka girma tare. Amma turan da Allah ya kwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah bai masa wato muwafakan karɓar musulunci a lokacin farko ba. Ya yi ta yakan musulunci a farko, aka yi ta fama da shi. Ga shi dai shi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan uwa da ƙani, hatta kai ga waƙan nan ta Hassan ɗan Sabit, shi yake wa raddi lokacin da yake cewa hajauta Muhammadan fajautu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta mubarakan barran rahiman amin Allahi shimatuhul wafa'u, atajuhu walasta lahu bikufin fasharrukuma li khairikuma fida'u, fa inna abi wa walidati wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u, wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan waƙa shi wannan Abu Sufyan bin Haris shi Hassan ke yi wa martani, shi ne wa Annabi waƙan hijayi alaihi salatu wasallam kan ya musulunta. Hassan ya masa raddi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni bana waƙa, amma wato waye zai bashi amsa? Sai Hassan ya ce gani ya Rasulullahi. To shi ne masa wannan wanda waƙa mai daɗi wacce ta shahara, wato Hamziya ta Hassan wanda ya maki alaihi salatu wassalam. To wannan kenan. To a wannan shekaran shi Abu Sufyan ɗin Allah ya sa masa musulunta, ya musulunta kafin a tafi Hunaini. Kuma yana abun mamaki a cikin wanda suka tabbata a Hunaini ba su gudu ba, da shi da ɗansa ba Abu Sufyan ibn Harbin ba, kiyaye baban Muawiya, wannan Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf. To shine sai wannan kenan. Sai wannan hawadis. To ba shi kadai ba, akwai Abdullahi ibn Abi Umayyah Makhzumi, dan uwan Sayyida Ummu Salama bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, wacce tana cikin ummahatul mu'minina, wacce take da mata ce ga Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Da ya rasu ta yi ta kawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wacce ita ce take da mashhuriyar kissa nan ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da ta rawaita wurin mijinta da Allah ya karɓi rayuwar mijinta, karanta ta ga ijaba take. Sai ga shugaban halitta gaba da alaihi salatu wassalam ya nemi aurenta. To To shi wannan Abdullahi bin Abi Umayyah ɗan uwanta ne, a wannan shekaran ya musulunta, shekara ta 8. In ba a manta ba, cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin rasuwan Abu Talib, inda rawin hadisin shi wato Sa'id ibn Musayyib ibn Hazan yake cewa lamma hadarat Aba Talib al-wafatu ja'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya am qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah, a wata riwaya qul kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Yace da Abu Talib ajali ya zo masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masa ya ce baffa na, ka faɗi wata kalma da zan maka shaida da ita a gaban Allah, ko zan tsaya maka a gaban Allah da ita cewa ka mutu da imani. Ka ce qul la ilaha illallah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Ka faɗi la ilaha illallah wanda kalma ce da zan maka shaida da ita a gaban Allah. Sai Abu Jahl na wurin, da shi da wannan sahabi da yanzu ne ya zama sahabi, lokacin bai musulunta ba, shi Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi, da shi da Abu Jahl su suka tsaya kan Abu Talib suna cewa a targabu an millati Abdul Muttalib ila dinin muhdath, yanzu zaka bar addinin Abdul Muttalib babanka ka koma sabon addini. Fama zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukarriruha alaihi, fama zala yaqulani ma qala hatta qala akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib, zuwa ƙarshe. To wannan shine Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi, kuma sai bana Allah ya masa musulunta. Kaga da shi ake ƙoƙarin hana Abu Talib karɓan kalmar shahada, amma shi ma bai sani ba shi daga ba zai musulunta. Abu dama shi da Abu Jahl ne, Abu Jahl kan ya mutu a kafiri, shi kuma Abdullahi bin Abi Umayyah al-Makhzumi sai bana ya musulunta, kuma dan uwansa da Ummu Salama, ta da Ummu Salama da mijinta Abu Salama su da suna cikin awa'il da suka karɓi musulunci tun farko farko. To wannan kenan. Wa aslama Abu Quhafata, a shekarar ne Abu Quhafa, wato dan wato mahaifinsa na Abubakar, a shekarar ne ya musulunta shi ma. To sai zama wato a shekarar ne ya musulunta. A shekarar ya musulunta. Su duka waɗannan mahaifinsa na Abubakar, da aka sai na Abubakar shi kaɗai ne wanda shi musulmi, babansa musulmi, shi sahabi, babansa sahabi, ‘ya'yansa kusan duka sahabbai in ka cire kaman mace ɗaya, ita ce Ummu Kalthum wadda aka haifa bayan ya rasu. Amma ta jaririn ɗansa ɗan ƙarami da aka haifa annabi ya kusa rasuwa, shine Muhammad ɗan Abubakar, shi ma sahabin ne. To shi kaɗai da yanzu ɗansa Muhammad Abubakar zai ce shi sahabi, ubansa sahabi, kakansa Abu Quhafa sahabi. To su kaɗai suke da wannan generations ɗin na sahabbai a familinsu. Mun gama da shekara ta 8, za mu shiga shekara ta 9 kenan ta hijira. As-sanatu tasi'a min al-hijra wa tusamma sanatul wufud li kasrati man wafada ala fiya min al-wufud alayhi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce shekara da ake ta amul wufud, shekaran baki, shekaran karɓan baki daga ƙasan waje da yawa da suka zo annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, sai mun dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa al-miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum.